Mutum ya ɗauka wani aiki da yake na saƙo bai kai ya kawo ba, al-istighfaf bil ma'asi kenan, karanta laifi a ga bai kai ya kawo ba. Kuma ƙananan zunubin nan da kuke gani mutum yana wasa da su, wallahi da shi ne yake rikitawa cikin wutar jahannama. Wasa-wasa a sai mutum ya ga ya faɗa wuta akan ɗan ƙaramin laifi. Ka yi wancan kana gaba laifi ba ne, ka ƙara wancan kana gaba laifi ba ne, ka daɗe wannan kana gaba laifi ba ne. Suka ce innal jibala min al-asa min al-hasa, dutse da kake gani, ƙaton dutse ya haɗu ya zama dutse ne da irin ƙananan duwatsu da suke ta haɗuwa, suke haɗuwa da kaɗan abu yake zamantowa babba. Haka rayuwar take. Don haka kada mutum ya kuskura ya yi wasa da wani zunubi ko wani laifi da yake aikatawa, ya ga ai wannan laifin ko wannan zunubin bai kai ya kawo ba, ko ma ya ga cewa ba ma sai ya yi mai istighfari ba, ko ma ya ga ayo ai dan wannan ka ai zai ma wuce a wurin Allah a tashin alkiyama. Akwai haɗari ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan waɗanda suka fi kowa sanin Allah a duniya gaba ɗaya su ne annabawan Allah, kuma su suka fi kowa cikar takatsantsan, akmalun nasi war'an wa ashadduhum khashyatan, su suka fi kowa jin tsoron Allah annabawa, sai kuma sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To su kam sun kasance duk lokacin da suka ga wani laifi ko wani zunubi, to ba sa yin wasa da shi, suna yi da gaske kuma su ta kuka, suna neman Allah ya musu afuwa ya yafe musu. Sahabbai sun fahimci Alƙur'ani, sahabbai sun fahimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma sun gane cewa Alƙur'ani shine hanyar samun tsira, kuma sun gane cewa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce za ta tsiratar da su daga dukkan wata halaka. Shi yasa ba sa yadda su saba wa Allah ko yaya, kuma ba sa yadda su saba manzon Allah ko yaya. Hadisi na gaba, na biyar a cikin babin, kuma na 64 a cikin Riyadu Salihin, an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: inna Allah ta'ala yagharu wa ghayratu Allah an ya'ti al-mar'u ma harrama Allah alayhi, muttafaqun alayhi. Wal ghayratu bi fathi al-ghayn wa asluha al-anafatu. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ne ya fitar da shi a cikin sahihinsa. Haka Imam Muslim ya rawaito shi hadisi na 2761. Abinda hadisin yake nufi, kamar yadda Imam Abu Huraira ya rawaito, to Allah ma fa yana kishi. Ai ana cewa dan adam yana kishi, to lalle Allah ma yana kishi. To za mana bayanin kishin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Menene kishin Allah? Yace wa ghairatullah, kishin Allah ta'ala shine an ya'ti al-mar'u ma harrama Allah alayhi, mutum ya zo ya rinka aikata abin da Allah baya so, abin da Allah ya haramta. Ka san zaka ji kishi a ranka, baka so a ce an yi abu kaza. Wannan misali ne, walillahi al-masalul a'la. To haka shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala kishinsa ya ga bawansa yana aikata abin da ya haramta. Sai Allah ya ce yanzu duk wannan bawan in halicce shi, in ba shi lafiya, in ba shi lokaci, in ba shi dama, in yi masa duk abin da na masa, sannan kuma ya zo ya tashi ya saba mini. To yanzu idan Ubangiji ya maka wannan lissafi akan laifin da kake aikata, kana tsammanin ran da ya damƙe ka zaka kai labari? To shine ghairatullah. To me amfanin kawo wannan hadisin? Duk lokacin da mutum zai aikata wani laifi, to ya tuna cewa Allah fa baya so. Kamar yanzu zaka aikata wani abu ne babanka baya so. Wani yaro ya zo ya same ni yana fatawa, ya ce wallahi malam ina sha'awar aure, kuma na kai lokacin da zan yi aure. Ya ce ina da halin na yi aure, ina da halin in riƙe iyalina, ina da sadaki na, ina da wurin zama, duk abin da ya kamata mutum ya tanada na tanade shi. Amma malam Allah ya jarrabe ni, babana ya ce ba zan yi auren nan ba sai na gama digiri na, saura shekara ɗaya. Ya ce sam ba zan yi auren nan ba sai na kawo masa kwalin jami'a. Ya ce malam, amma mahaifina ya gaya min cewa in ko zan je na yi, In na matsanta masa ya ƙyale ni zai na yi, to yana shaida mun fa ba zan ga mai kyau ba. Ya ce na kasa bacci akan wannan kalma, ga ina so na aikata wannan sunna, ya ce kuma a matse nake, ina cikin buƙata malam, ga kuma tsoho ya ce ba za a yi ba. Yanzu a nan misali nake muku, kaga wannan uban shi ne, ba mahallicinsa ba ne, ba kuma annabinsa ba ne, amma mahaifi ne. Shi kansa mahaifi kana taka tsantsan ka yi abin da za ka saba masa saboda gudun bacin ransa zai iya maka tasiri a rayuwarka. Gaskiya ne ubanka ya fushi da kai akwai haɗari, gaskiya ne mahaifiyarka ta yi fushi da kai akwai haɗari, ba ƙaramin haɗari ba. To yanzu in ɗan adam kake masa wannan taka tsantsan ɗin, to ina ga Allah da ya halicci ɗan adam ɗin. To da haka ya kamata idan mutum zai yi wani abu na sabon Allah ko ya yake, ya ce kai, Allah fa baya son wannan abu. To yau idan na je na aikata wannan abun na game da Ubangiji, me zan ce wa Allah? Da za mu ɗora wannan akan duk wani laifi da muke aikatawa, wallahi da mun samu sauƙi a rayuwarmu. Don haka Allah yana kishin, ma'ana Allah baya so ya ga ana saba masa. Don haka bawa ya kamata yabta'id anil ma'asi, ya nisanci saban Allah, li'anna al-ma'asi tusabbibu ghadab Allah. Duk inda saban Allah yake to shine yake sabbaba Allah ya fushi da kai. Wancan da na gaya maka baya son ubansa ya fushi da shi ne, ya guji abin, ya haƙura da tsananin buƙatarsa, amma ya haƙura. Kai yanzu ka yarda Allah ya fushi da kai, ka aminta Ubangiji ya fushi da kai, kuma yanzu za ka iya rayuwa ƙarƙashin fushin Allah? Shi fa mai sabon Allah wanda irin gumi zunubi yana yi fa, ka ɗauka wani bawa ne da yake rayuwa Allah yana fushi da shi. To yanzu wanda Allah yake fushi da shi zai ga daidai? Wanda Allah yake fushi da shi zai ji daɗi? Wanda Allah yake fushi da shi zai nemi wata buƙatarsa Allah ya masa? To wannan shine illar rungumar saɓon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma ba abu mai haɗari irin yaro ƙarami matashi ya lalata rayuwarsa da saƙo. Kai yanzu yanzu ma ka shiga jami'ar baka ma san rayuwar ba, baka ma shiga gwagwarmaya ba, yanzu kake neman ma abin da za ka yi gwagwarmayar. Ka lalata rayuwarka kana aikata zunubi. Da safe ka saba wa Allah, da rana ka saba wa Allah, da daddare ka saba wa Allah, kuma ga buƙata a gaban ka fa, kana fa da buƙatar Allah ya taimake ka, saboda akwai wasu larurori da suke gaban ka, kana so Allah ya taimake ka kai ma ka wuce ga nabi. Baka jin kunyar Allah ka keta dokar Ubangiji, sannan ka dawo ka daga hannu kuma ka ce biya maka wata buƙatar ka da kake so. Ai akwai kunya. Ko mutum ne ya ce da kai kar ka yi abu kaza, kar ka yi, sai ka je ka aikata wannan abun, kuma ka sake dawo masa ka ce da Allah ka ce maka mun da kaza, don Allah babu kunya a ciki? To walillahi almasalul a'la. Allah shine abun buga misali maɗaukaki. Mu yi ƙoƙari mu yaƙi zuciyarmu akan sabon Allah. Lalle Allah tabaraka ta'ala baya son sabo, baya son kafirci, baya son kuma fasikanci. Hadisi na 65, hadisi na shida a cikin babin. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna thalathatan min bani Isra'ila abrasa wa aqra'a wa ama. An yi wasu mutane guda uku, manzo Allah yana ba da labarin su, amma a cikin bani Isra'ila, ba a cikin al'ummarsu ba ne. Yanzu annabi zai ba mu labarin wani abin da ya faru ne a cikin al'ummomin da suka gabata bani Isra'ila. Akwai wato kuturu, akwai kuma wani mai sanko shine akra, akwai kuma a'ama, makaho. Wannan dukkansu mutane ne masu larura a rayuwa. Arada Allahu an yabtaliyahum fa ba'asa ilaihim malakan. Allah ya yi nufin zai jarrabe su. Abinda wannan yake nunawa, ashe ko kana cikin wata larura ma Allah yana daɗa jarrabanka a cikin larura. Abu na biyu, Allah yana iya jarraba ka ya turo maka wani mai larura ya buƙaci taimako a wajenka, ka ɗauka shi ba kowa ba ne, ka wulaƙanta shi. Wulaƙanta wani ɗin nan, taɓa wani ɗin nan shine zai jawo maka Allah ya fushi da kai, ya haramta maka gaba ɗaya jin daɗin rayuwarka.
Ban sani ba ko kana fahimta ta. Wataƙila ka ga kuturu ka daka masa tsawa, gafara da Allah, mabaratan banza, mabaratan wofi, ba ku da aiki su roƙo. A'a, za ka bashi bashi, ba za ka bashi ba kar ka zage shi. Wataƙila almajiri ne ya zo yana neman taimako, ka dalla ka tafi, in ka sake zuwa nan kana mana roƙe-roƙen nan sai mun ci mutuncinka. Ba mamaki mala'ika ne Allah ya juya shi ya zama wannan almajirin ya zo ya gwada ka saboda ɗan abin da aka baka za ka bayar ko ba za ka bayar ba. Wani mai ciwo, wani mai larura zai iya zuwa. Ba mamaki ofis ɗinka wani ya zo, kaga cewa yanzu wannan har ya isa ma ya zo wajenka, kai yanzu ka isa, ka san mutanen da suke nema na su ganni kafin su zo gurina, har kai yanzu ka zo ofis ɗina kan tashi ka bani guri, zan sa a ɗauke ka a ci mutuncin ka, yanzu zan wulaƙanta ka. Na'am, ka samu dama ka faɗi abin da ka dama saboda kujerar da kake kai da dama da ka samu. Wallahi Allah yana iya jarraban mu da wannan abin, ya jarrabe ka da wani mai larura ya zo maka ta kowane hanya baka tsammani. Shine abin da za mu karanta akan hadisi. Yanzu zai ga mutane guda uku, da kuturu, da wani mai ciwon sanko da wannan kora, da kuma makaho. Allah ya so ya jarrabe su, ya tura musu mala'ika. Fa'atal abrasa faqala ayyu shay'in ahabbu ilaik. Sannan shi mai larura, abu na uku, kana cikin wani abu, to Allah zai iya jarraban ka ji me ka fi so. Yanzu makaho in ka tambaye shi yana makaho, me ya fi so a duniya, cewa zai a dawo mai da idansa. Bai buƙatar kuɗi, bai buƙatar mulki, bai da ka bashi sarauta, ka bashi shugabanci, ka bashi kuɗi, kawai shi ka dawo mai da idansa. Kuturi kuma fa kame da shi mai hannu lafiyayye wanda bai da wata larura a cikin al'umma. To Allah sai ya zo ya jarrabe su. Jarrabawar bai musu da mutane ba, sai ya musu da mala'ika. Allah kar ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba. Allah, kullum idan wani abu ya faru a cikin wata al'umma, annabi ya zo ya ba da labari, yana nuna cewa mu ma zai iya faruwa a cikin mu, kuma yana ma faruwa, yana faruwa. Shikenan sai Allah ya turo musu da mala'ika. Mala'ikan nan sai ya zo wajen kuturin. Ayyu shay'in ahabbu ilayka, kai bawan Allah, me ka fi so a duniya? Sai ya ce launun hasan wa jildun hasan wa yadhhabu anni alladhi qadarani nas. Abinda nake so in samu launi mai kyau. Ka san duk inda ga kuturu, to launin fatarsa tana da tasiri, wato kuturtan yana lalata mai fatar jikinsa gaba ɗaya, wani kaushi kaushi ne a jikinsa. Ita illar cutar kuturta kenan. Ko ta ɓata mai fuska, kaga idonsa ya mukaɗe haka yana zubar da hawaye, ko kaga bakin ya karkace haka dai kai ta gani yana zubar da ko miyau ko wani abu haka da sauran jikin, fuskar ta canja. Duk inda kuturu yake kaga fuskarsa za ka ga akwai launin canji a tattare da shi. Ya ce kuma fata ta ta zama mai kyau irin ta mutane. Ya ce kuma wa yadhhabu anni alladhi qadarani nas, abin da mutane suke gani na suke kyamata ta, ina son a tafiyan mun da shi, ni ma in zama irin mutane. Kai, abin da nake so ka gane yanzu, wancan faɗan uwanka ne haka kurin, ba wai wani abu yayi ba, Allah ya mai da shi kuturu. Ba mamaki ya fi ka yawan sallar dare, ba mamaki ya fi ka yawan sadaka, ba mamaki ya fi ka azumin nafila, ba mamaki ya fi ka tsoron Allah, amma haka kurin Allah ya iso ya jarrabe shi ya mai da shi kuturu. Ka tuna yau in kai ne kana cikin gatanka Allah ya ɗora ma kuturta, ka zama kuturu, ko ba kai bara ba, wace mata za ta aure ka? Wa zai zo ya zauna da kai? Kai fa ba a hira da kai, kai fa ba za a zo a ta gaisawa da kai ba, kai fa duk inda ka zo fa gudun ka za a yi. Yanzu akwai jaraba da ta wuce wannan? Ka nutsu fa. Shi yasa in ka ga mutum yana shakiyanci, yana tsiya, yana abin da ya ga dama, wato bai karanta shari'a ba. Duk wanda ya karanta shari'a ya san yadda rayuwa take, wallahi baya wasa da janibin Allah. Kai ta addu'a, ya Allah kar ka jarrabe, Allah kar ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba. Kuma iya jarrabawa malam, a jarrabe ka da abin da abokanan rayuwarka za su kyamace ka. Yanzu yau Allah ya sauwaƙe, Allahumma Allahumma shfi mardana wa afi mubtalana. Annabi addu'a yake, Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, masu ibtila'i daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya. A haɗa ka cin abinci da kuturu, Allah ya musu afuwa, Allah ya mana afuwa. Ya zaka ji? Zaka ji baka so. To me yayi? To ka ɗauka kai ne wannan. Amma dole ya haƙura ya bi Allah a haka. Kai kuma Allah ya baka lafiya, baka yi godiya akan lafiyar da Ubangiji ya maka ba, ka shirya makamin faɗa da Allah. Bawan Allah ya bada request ɗin shi ga mala'ika, da bai san cewa mala'ika ba ne, ya ce dai ga abin da yake so. Allahu akbar. Ashe wannan mutumin mala'ika ne, sai sa hannu sai ya shafa bawan kuturun nan, ya shafe shi. Fa masahahu fa dhahaba anhu qadaruhu, ya shafe shi, ƙazantarsa, abin kyamar da ke jikinsa na kuturta sai ya tafi. Wa utiya launan hasanan, aka bashi launi mai kyau. Kala, sai da mai tambaya ta biyu, malam bari ka ji halin ɗan adam. Kaga ya warke daga kuturta, sai aka ce da shi fa ayyul mali ahabbu ilaik, to a dukiya kuma mai kafi so? An zo wurin. Qala al iblu, sai ce raƙuma. A lokacin ba abin da ya kai raƙumi daraja. Kuɗi dai, kadara, abin da za a sayar a samu kadara. Ka kwatanta yanzu, a yanzu ne a ce me kake so, kamar ya ce a bashi dajin gwal, a bashi gwalagwalai inda kawai za a ci tonon gwal ana cirewa. A lokacin sai ce raƙuma yake so. A mai riwayar ya ce an ƙala albakar, ko kuma cewa shanu, saboda shanu suna da daraja tun a da. Kana ji ko? Tun a da, tun a asali. Dubu wannan hadisin a Bani Isra'ila fa, duk inda saniya take a duniya dabba ce mai daraja. Ko baka gane ba? To ka kula. Shi yasa duk wanda yake da saniya to dole a ɗaga masa ƙafa. Modibo na ɗum non bo? A'a. To neɗɗo kam woodi dabbaji ai mo timmini ai. Mo heɓi ceede kam ai. Wani Bafulatani aka ce wai ya je Makka yana ɗawafi, yana roƙon Allah, ya ji ana ta addu'a, wani yana kuka, yana "Allah canu, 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 Allah canu, canu." Wani yana ta masa dariya. Shi ba abin da ya sani mai daraja a rayuwarsa in ba saniya ba. Kuma kai ma da baka da saniyar, ai kana son saniyar, ballantana wanda ya mallake ta. To ku riƙe ku rubuta, duk inda saniya take a duk duniya, kuma fi kulli zamanin wa makan, ba lokacin da za a ce saniya ba ta da daraja a rayuwar ɗan adam. Ka kula fa. Sai ce shanu, shakkar rawi. Fa utiya naqatan ushara, aka bashi taguwa mai haihuwa wacce take masha Allah. Ka san Allah ya taimake ka sai baka dabba wacce take mai haihuwa. Wani lokacin a baka dabbobin kuma ba masu haihuwa. Fa qala barakallahu laka fiha, mala'ika ya ce to sai an jima, Allah ya maka albarka, ya tafi. Ya yi kuɗi ya warware, ya manta kuturu ne a da. Sai ya tafi wurin mutum na biyu, wajen wannan mutumi mai sanko da mummunan halitta, gashi ma baya fitowa a kansa da kora. Ba sanko normal sanko ba, ina nufin kora. Kun san kora, kan mutum ya ta dabbare dabbare kamar wani gari gari haka, nan ya fito, nan ya fito da sauransu. Ya ce kai, me fi ayyu shay'in ahabbu ilaik, kai ku a duniya me ka fi so? Qala sha'run hasan. Kaji ko? Shi daman duk inda al'akra yake, to babban damuwar al'akra rashin gashi, gashi na kaya fito babu. Sai ce ni kawai abin da nake so a duniya, Allah ya gyara mun kaina, ni ma gashi na rinka fitowa, ina tajewa, ina gyara shi, ina sa masa mai, ina askewa, in yayi yawa in ya dawo in gyara shi, haka nake so kawai. Wa yadhhabu anni hadha alladhi qadara lin-nas, abin nan da mutane suke kyamata ya tafi. Fa masahu fa dhahaba anhu wa utiya sha'ran hasanan. Mala'ika ya sa hannu ya shafe shi, ya shafa kansa, shikenan kai ya dawo normal lafiyayye, kuma duk abin da mutane suke kyamarsa da shi wato sai ya tafi. Sai ya sake mai tambaya, fa ayyul mali ahabbu ilaika, to dukiya fa bawan Allah? Yace tab, Baqaratan hamila. Yace albaqar, shanu. Kaji magana ta dawo ko? Shi wannan daman kawai shanu ya ce. Allah ya bashi shanun duk masu ciki, ba wai kawai saniya ba. Kasan saniya sai ta shekara take haihuwa. To shi da aka zo bashi, sai aka bashi masu yawa kuma duk masu ciki, suna dab da haihuwa. Mala'ika ya ce da shi, barakallahu laka fiha, ina maka addu'a Allah maka albarka cikin dukiyarka. Wato jama'a, ina so ku lura da wani abu a hadisin nan. Akwai abin da baka isa ka raba ɗan adam da shi ba in yana rayuwa, shine dukiya. Allah ya rubuta rayuwarmu, dole rayuwarmu tana allake da dole mu nemi dukiya da za ta riƙe mana mutunci da kimar. Ita dukiya, ko dai kai same ta ka bi Allah ka samu aljanna ta dalilinta, ko kuma ka same ta ka saba wa Allah ta zama sababin shigan ka wuta. Kuma kowa da ka sani, komin imaninsa, yana buƙatar ya samu wani abin da zai riƙe saboda ya rayu. Yanzu a cikin sahabbai, wata rana, kamar yadda riwaya ta zo, a su Abbas ne, annabi Allah ya sa aka kawo, aka samu buɗin dukiya, ya ce gashi ka je ka ɗiba ko ku je ku ɗiba. Kowa ya je da ɗebi abin da zai ɗiba. A sai shi ban Allah sai ya ɗauki, da ya zo ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba, sai ya ɗebi abin da ya fi ƙarfinsa da bai zai iya ɗauka ba. Sai ya ce wai wani ya zo ya taya shi. Sai annabi ya ce a'a, kuɗi ne ga suka ɗauka iya ƙarfinka, amma maganar ka kira wani ya ɗora maka babu wannan. Kowa ya ɗauka iya abin da zai iya ɗauka tafi da shi. Wannan me yake nunawa? Ɗan adam Allah ya gina zuciyarsa da son kuɗi da son dukiya. Shine Allah ce wa yuhibbuna mala hubban jamma. Ɗan adam yana son kuɗi, kuɗi mai yawa na ya tara kuɗi. To ba aibu ba ne mutum ya ji yana son kuɗi, ba aibu ba ne. Aibu shine ya samu kuɗin amma bai kashe su ta hanyar Allah ba. Da haka dan wani ya zage ka ya ce ai kana son kuɗi, a to shi baya son kuɗin. Rigarka kuɗi ne, abincinka kuɗi ne, iyalinka kuɗi ne, musamman a irin wannan lokaci na rayuwa dole sai mutum ya nemi abin da zai riƙe kansa ai. To shi yasa kun ga duk waɗannan mala'iku ne ke musu wannan tambaya, amma babban abin da aka tambaye su in dai a duniya ne, daga cikin abin da ɗan adam ya fi so a duniya shine dukiya. To kuma duk abin da ɗan adam yake bubbuge bubbuge a rayuwarsa galiban shine ya tara dukiya, kuma ita ce abin da galiban ake tafiya a batta. To shi ma dai wannan aka gama da shi. Fa'atal a'ama, sai je wurin makaho. Fa qala ayyu shay'in ahabbu ilayk, bawan Allah me ka fi so? Ko ba a ba da ansa ba ka sani. Qala an yarudda Allahu ilayya basari fa ubsira annasa. Yace ni so nake Allah ya dawo min da ido na in rinka ganin mutane. Babban abin da ya dame shi ya zama baya ganin mutane. Yanzu dan Allah malam ka duba, kana zaune a nan, kana ganin gini, kana ganin wuta, kana ganin mutane, kana ganin motoci, kana ganin riga in ka saka, kana ganin wani, kana gani. Yanzu wannan ni'imar kurin ta gani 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 ɗin nan, tun Allah malam bata ishe ka godiya ga Allah ba. Dan uwanka fa gashi yana gefen ka makaho ne, shi duhu kawai yake gani, har ya mutu kuma duhu zai ta gani. Shi sa manzon Allah yake cewa duk wanda Allah ya jarrabe shi ya raba shi da masoyansa guda biyu, idanuwansa guda biyu, ya yi haƙuri ya miƙa al'amarinsa ga Allah, ya ce to bayi da sakamako sai gidan aljanna kawai. Duk inda ka ga makaho, in dai makahon nan ya yi tawakkali, in dai makahon nan ya zama musulmin ƙwarai, to bi mashi'atin lahi ta'ala in dai ya mutu to bayi da wani sakamako, in ji annabi Muhammadu, bai da wani sakamako. Shi ba za ma a ɓata lokaci da wani dogon hisabi a kansa ba, illa kawai Allah ya ce da shiga aljanna. Me yasa? Saboda an ƙwace masa idanuwansa guda biyu a duniya, yayi haƙuri, ni'imar gani, jin daɗin gani baya ji gaba ɗaya. Shi yasa wannan da aka zo tambayansa tambayar farko ya ce ni a damun da gani na rinka ganin mutane kawai. Fa masahahu faradda Allahu ilaihi basara, ya shafi fiskarsa Allah ya dawo mai da ganinsa. Qala fa ayyul mali habbu ilayk, shi ma din bawan Allah makaho a da sai aka ce to maganar dukiya fa. Qala al-ghanam, sai ce tumaki.
Kun lura da burin kowa daban-daban ne ko? Wancan na farko me ya ce? Raƙuma. Na biyu kuma me ya ce? Shanu. Wannan bawan Allah makaho mai ƙaramin buri ya ce yan awaki yake so. To haka rayuwar take dama. Wani zaka ga in ya zo kamfata yana nema da yawa yake ɗiba. Wani kuma za ga ɗan kaɗan ma in ya roƙa ya ishe shi. Kuma har yanzu ɗin a rayuwarmu da kuke gani, wani ɗan abu kaɗan yana iya riƙe shi a gidansa, kuma is feeling comfortable. Shi yana cikin comfort, bai da damuwa. Wani kuma wallahi sai ya tara da yawa, kullum kuka yake, gani yake bai isa ba. Yana iya rayuwa da ɗan abu kaɗan, wani kuma baya rayuwa sai da babban abu. To haka al'amarin ɗan adam yake. Sai ya ce shi ‘yan awaki yake so kawai. Fa'u'tiya shatan walidan, aka ba shi ‘ya'yan tumaki da awaki masu haihuwa. Su ma dukiya ne. Duk inda tunkiya da akuya take, duk inda ka ganta ba kayan banza ba ne, ko a hannun arne take kuwa. Kuɗi ne, saboda ko ba komai nama ne. Ka san ɗan adam ai bai zai rayu bai ci nama ba. To ko nama za a rinka yankawa ana ci ai ya samu. Fa anta jahadani wa wallada hada, waɗancan suka haihu da raƙumi da saniya, shine antaja. Aka yi amfani da kalmar nitaj, shi kuma wallada, wato shi yasa ce walida, haihuwa. Sunan haihuwar raƙumi, sunan haihuwar saniya annitaj ko nataj, antaja. Wannan kuma wato alwulud, haihuwa kenan. To za a dawo bayani yanzu, za a komo kan an gama babin larura, yanzu an dawo cikin yalwa da wadata. Abinda wannan yake nunawa, ka ji tsoron ɗan adam da Allah ya jarrabe shi, da yana cikin talauci, da yana cikin ciwo, da yana cikin bala'i, da yana cikin matsi, da yana cikin babu, sai aka buɗe masa, yanzu ya zama mai wadata, ya zama mai mulki, ya zama mai sarauta, ya zama mai kuɗi, ya zama mai yana da su, yanzu shine za a ce suna da shi. Irin wannan mutumin ka ji tsoronsa. Kaga an shiga jarrabawa, yanzu an samu haske ko? To kuma yanzu in aka samu hasken kuma ba lalle ne a gama lafiya ba a cikin hasken. Shi yasa wasu mutanen don Allah yana son su, don Allah yana ƙaunar su, sai ya bar su a cikin yanayin da suke cikin na larura. Ya bashi a kuturtansa, ya bashi a talaucinsa, ya bashi a makantansa, ya bashi a ciwonsa, ya bashi a larurarsa, saboda ya mutu a wannan yanayi yana tabin Allah, yana ta roƙon Allah har ya shiga aljanna. Shi ya fi masa alheri akan Allah ya buɗa masa duniya, don ko duniya za ta iya halakar da shi. Bari ka ji abin da ya faru. Shikenan, thumma innahu a sai ce fa kana li hada wadin min al-ibli, wancan aka bashi kwari guda, daji guda, dan raƙuma ne, daman ba raƙuma ya roƙa ba. Wali hada wadin min al-baqari, wannan kuma iya ganin ka an ce wadi wani kwari ne gaba ɗaya shanu ne nasa ne shi shi kadai, malam ba shi. Wali hada wadin min al-ghanami, wannan makaho kuma aka bashi kwari garke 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 gaba ɗaya tumaki ne da awaki. Kar ku manta fa, ɗazu kuturu ne, ɗazu mai sanko ne, mai kora ne, ɗazu makaho ne, yanzu kuma ya zama attajiri mai kuɗi. Waɗannan abubuwan da aka gaya muku da raƙuma da shanu da tumaki, a wannan lokacin da annabi yake ba da labari a zamanin Bani Isra'ila, babu abin da ya fi ƙarfin dukiya irinsu. Mala'ikan nan sun manta shekaru da dama, sai ya sake dawo musu. Thumma innahu atal abrasa fi suratihi wa hayatihi, kawai sai mala'ikan nan ya ɗauko kamar wannan kuturu, kamarsa da yanayinsa gaba ɗaya, sura wa hai'a, kama da yanayi yadda wancan mutumin yake a da. Mala'ikan nan ya zo ya same shi a bakin titi yana bara ko yana roƙo da ƙudaje yana ta koransu, sai mala'ikan shi ma sai ya fito a wannan kama, ya zo yana roƙonsa, ya ce rajulun miskinun qad inqata'at biya alhibalu fi safari. Ya samu wannan mutumi mai dukiyar raƙuma, ya ce bawan Allah, ni kuturu ne, gani ina cikin yanayi marar daɗi, guzuri na ya yanke, ina kan tafiya ne, don Allah ko za ka taimaka mini? Ka ji jarabawa ko? Ka ji jarabawa ko?
Fala balagha li al-yawma illa billahi thumma bika. Ba ni da abin da zai isar da ni garinmu inda nake in ba na samu taimako daga Allah ba, sannan daga gare ka. Allah ya kaddara kai ne sababin da zaka sama mini wannan taimako, kuma kana da shi cikin raƙuman kan nan daji iya gani, ka taimake ni da raƙumi guda ɗaya, ko dai in haushi ya kai ni gida, ko in sai da shi in sa kuɗin in hau abin hawa. A taballagu bihi fi safari, zan yi guzuri da zai kai ni gida a tafiyata. A taballagu ɗin guzuri ne. Ka san me mutumin ka ya ce? Alhuququ kasira. Kai, ayyuka sun mana yawa, nauyi nauyi ya mana yawa, bukatu sun yi yawa, wancan yana so, wannan ma yana so, ba zan iya ba. Al'amura sun yi yawa, wancan yana so, wannan yana so, ba mu iya kaza, ba za mu iya baka ba, ka tafi. Sai mala'ikan nan sai ya ce da shi, lala ka anni arifuk, bawan Allah, Alhaji mai kuɗi, kamar da na san ka ba. Alam takun abrasa yaqzaruka nasu, kai kam ba kuturu ba ne a da mutane suna kyamar ka, faqiran, kuma baka zama talaka ba, fa ataka Allahu, Allah ya baka. Tambaya mala'ika yake masa, amma fa bai san mala'ika ba ne, mutum ne. Barka ji dan adam. Fa qala inna wa waristu hadha al-mala kabiran an kabir, ya ce ba ni ba ne, wannan dukiyar gado na ci daga iyaye, kaka da kakanni, shine kabiran an kabirin. Allahu akbar, Allahu akbar. Ka ji halin mawadaci ko? Baka bayar ba sai ka yi ƙarya. Ya manta wannan mutumin mala'ika ne, shi ya zo yi masa addu'a. To wannan yana nuna mutum cewa yana mantawa da asalinsa lokacin da Allah ya rufa mai asiri. Wani ba kai ba ne muka yi jami'a da kai, muna layin banɗaki da kai. Wani ba kai ba ne muna bin layin sabil. Wani ba kai ba ne lokacin da guzurin ka ya ƙare a makaranta sai na baka rance ka je hutu. Wani ka manta garin kwakinka ya taɓa ƙarewa na taimaka maka. Wani ka manta an ba da hand out ka ce baka da kuɗi, ga jarabawa ta zo baka da hali, ba turo ma kuɗi a gida ba na taimake ka. Ya manta. Wani ka manta muna tare da kai a masallaci, da kai muke zuwa masallaci, da kai muke da'awa, da kai muke abubuwa, yanzu Allah ya ɗauke ka ya miƙa ka, ka tafi Abuja ko ka tafi wani babban ofis, yanzu har ka manta da mu. Abinda nake so na ce da kai, akarmakallah, dan adam da kake ganin sa abokinka na kusa da kai, in ba mai imani da wanda Allah ya masa riko da hannu ba, ka kana tare shi a nan, da zarar wata dama ta samu to zai kyamace shigo cikin ka ne ma, ya manta shi asali tare kuke. Kuma in ka nemi ma kai magana da shi, zai nemi ito da ka ce wannan fa matsayina ba iri ɗaya ba ne da naka. Akwai wanda ya gaya wa ɗan uwansa ce, kai, be careful, mind your words. Yace ba ni ba ni ba ne irin na daɗin. Yana so ya zo masa da wasa ya tuna masa da ce no, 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 ka kula ka nitsu, ba da ba ne ba dai abin da kake buƙata kawai. Dan adam kenan, ya salam. Ina gaya maka ne wallahi kaka zama haka. Bari ka ji halin da mutumin ne ya shiga. Ashe mala'ikan shi ma ya kasa haƙuri sai da ya sauke masa hujja. Yace faqala inna ma warithu hadha almala kabiran an kabirin. Faqala in kunta kadiban fasayyaraka Allah ila ma kunta. Mala'ika ya ce to zan tafi, amma ga addu'a, in ƙarya ka mini Allah ya mai da kai yanda kake da. Yace hada wasallam. Ka san me ya saƙon nan? Kullum Allah ya rufa maka asiri, sai wani mabukaci ya zo neman taimako wajen ka, to ka tuna a da yaya kake. Kaka duba kuɗin da kake da shi, kaka duba ofis ɗin da ka riƙe. In da yanzu kana da babban ofis ne, ka tuna da ɗalibi ne kai, kai ma da kana zuwa na ofis neman taimako, yanzu Allah ya baka shi ka riƙe. Idan kuɗi ne ka samu, ka sani da ka yi kwanan tasha, da ka yi kwanan bayan roka, da ka yi kwanan bayan tirela, da kun yi gudu a daji barayi sun taɓa tsare ku, kuna neman na arziki.
Yanzu Allah ya rufa maka asiri. Da haka duk lokacin da aka zo neman taimako wajenka, ka ɗan kyalmata, ka tuno da yanda kake, wannan zai sa ka ɗauki wani abu ko ya yake ka bayar, kuma kakka bi da bakar magana. Wallahi tallahi akwai wanda in ya daga hannu ya ce Allah ya isa abin da wane ya mini, to fa Allah ya isa din, kuma sai ya yi maka wani abu. Ya tashi ya tafi kawai. Kun ji wannan an gama da shi, to addu'a tana can tana cin sa. Thumma atal aqra fi suratihi wa ayati, ya je gurin wannan mai kora, ya ɗauki kamarsa da yanayinsa, ya ce masa, bawan Allah, ni matafiyi ne kuma guzuri ya yanke mini, kuma ga larurar da Allah ya jarabe ni, ka gani ina ta fama ba kyan gani. Fa qala lahu misla ma qala li hadha, ya ga mai irin abin da ya ga wancan mai kuɗi mai raƙuma. Shi ma ɗin bawan Allah, shi mai shanu kenan, shi ne wanda yake ya shiga shi ma larura, ya shiga larura ta ainihin kora. Sai ya ce a ina muna cikin lamari, abubuwa sun yi yawa, kashe-kashen kuɗi ya mana yawa, kai ka san nawa nake kashewa a wata, kai ka san nauyin da yake kaina a rayuwa, ka zo ka takura, ba zan bayar ba. Sai ya ce da shi, bawan Allah, don Allah kamar na san ka dafa. Sai ya ce me? Sai ce yanzu kai ba kai ba ne mutumin nan mai larura, mai zama a bakin hanya, mai kora a kanka, kudaje na binka da kuraje suna ta ruwa da ɗiwa? Sai ce a'a, ba ni ba ne. Ya ce kai fa talaka ne da baka da shi. Ya ce a ba shi ba ne, ka sake tunani. Ya ce to ba laifi, idan ƙarya ka mini, ina fatan Allah ya mai da kai yanda kake da. Ya kama hanya ya gaba mala'ika. Wa atal a'ma fi surati wa hay'ati fa qala rajulun miskinun wa ibnu sabilin inqata'at bi al-hibal fi safari fala balagha li al-yawma illa billahi thumma bika. Yazo gurin makaho. Makaho shine mai arzikin tumaki da awaki ko? Tayyib, shine wanda aka ce me kake so, ya ce shi kawai a dawo mai da ganin sa. To sai bawan Allah mala'ika sai ya dawo masa, ya ce ni miskini ne matafi kuma guziri na ya yanke. A nan abin da nake so na ce da kai, ka daina ɗaukan al'adar duk lokacin da matafiyi ya zo neman taimako ka ce ƙarya yake ka kore shi. Ba mamaki wani mala'ika ne ya zo don ya gwada masallacinku, ko don ya gwada masu kuɗinku, ko don ya gwada masu arzikinku. Idan zamani ya lalace, ku yi musu interview, ku gwada su, in kun tabbatar da gaskiyarsu ku taimake su. Dan tabbas ba a taɓa yin duniya ba face sai an samu ɗan tafarki wanda guzurinsu yake yanke masa. Ba za ka san wannan ba sai ranar da larura ta same ka, guzurinka yanke maka. Ku dinga bincike. Kada kawai da mutum ya tashi neman taimako a ce ƙarya yake, tashi ka ba mu wuri. Kar a je a turo muku wani mala'ika masallacin ku wallahi. Ta ku kula fa, amfanin karatu aiki da shi malam. A yi bincike a tabbatar, in an ga gaskiya ne a taimaka masa da iya abin da za a yi. Ko ba ku iya bashi zuwa Lagos ba, ku bashi na Kaduna, kun rage masa hanya. Amma kawai a condemning mutum, wataƙila ya ga ba inda zai je ne sai masallaci, kuma wataƙila nan larurar ta same shi. Wataƙila babban mai kuɗi ne a garinsu, babban mai hali ne a garinsu. Duk da dai sana'ar wasu sun shige ta sun mai da ita sana'a sun lalata ta, amma dai ku yi bincike saboda wannan nasoshi da muke karanta. Ya ce to as'aluka billadhi radda alayka basaraka shatan ataballagu biha fi safari. Da Allah ko zaka bani tinkiya ɗaya ko akuya ɗaya, zan yi guzuri da ita a tafiyata. Barka ji wa Allah malam. Wai shine malamai suke cewa shi lamarin makaho kullum yana da ɗan sauƙi sauƙi in ka haɗa shi da waɗancan. Sai ya ce kad kuntu a'ama faradallahu ilayya basari. Shi ba ai jayayya da shi ba. Sai ya ce kai bawan Allah, lalle ni ma da makaho ne, Allah ya dawo da gani na. Fa khudh ma shi'ita wa da' ma shi'ita. Kaga tumakin nan ba wai guda ɗaya ba, ɗebi duk abin da kaga dama. Wa da' ma shi'ita, bar abin da kaga dama, ka ɗiba, ɗebi da kanka. Shine fa khudh ma shi'ita wa da' ma shi'ita, ba shi ya ce ɗebi da kanka. Ka duba fa, ba wa'azi masa ba, ba komai masa ba, dan a nuna maka me ɗabi'un mutane yakhtalif, halin mutane yana canjawa. Wani sai ya sha wa'azi ya ɗau seti, Wani kuma ko baka masa wa'azi, kana yi masa abu kaza, kawai za ga ya ɗaɗau sai ce, kawai sai ce, a taimako ka zo nema, a nema da nake cikin wahala da Allah ya rufa mun asiri, tafiya za ka yi, ɗebi iya dabbobin da ga dama, bar abin da ga dama. Fa wallahi ma ashhaduka al-yawma bi shay'in akhadhtahu lillah. Yace wallahi tallahi bazan taɓa musanta ka ba, bazan taɓa jayayya da kai ba akan wani abu da ka ɗauka na dukiyata saboda Allah ka ɗauka, bazan taɓa ma, kar ka taɓa tsammanin zan ji wai damuwa dan ka kwashe dukiyar nan. Ni nace ka ɗiba, wallahi da gaske nake, ɗauki abin da ka dama. Wani masu imani irin nasu Abubakar kenan. Faƙala amsik malaka. To bawan Allah makahon nan sai ce kaga riƙe dukiyarka. Ka san me wannan makahon ya duba? Gani yayi da fa shi ma yana rayuwa irin wannan yanayin. Allah ya ce kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Da kuma haka kuke, kana cikin talauci Allah ya maka ni'ima, kana cikin rashi Allah ya maka ni'ima, kana cikin buƙata Allah ya maka ni'ima, kana cikin rashi Allah ya wadata ka. Allah ya ce wa manzon Allah alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fa aghna. Allah yana da wannan ɗabi'ar, ban yi maka kaza ba ne maka kaza. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Makafin ne tana ai irin wannan yanayin da wani yake ciki haka ne yake ciki. To haka yau in sun zo neman taimako a wajenka, ka tuna dafa kai ma haka kake. Akwai wani mai kuɗin da tashi yayi a cikin kuɗi ne dole ai ubansa ma samu yayi. Wani bawan Allah limamin wani masallaci ya bugo mun waya yana ta gaya mu, malam al'amura sun lalace, an daina ba da taimako yanzu. Na ce ka yi haƙuri, duk wanda yake cikin lamarin da'awa, duk wanda Allah ya jarabe shi ko shugaban kwamitin masallaci ko wani sakatare ko wani abu da za ku fita neman taimako, za ku ga wulaƙanci a wurin mutane, sai dai ku yi haƙuri. Me faru? Ya ce wajen wani mai kuɗi suka je, ya ce wallahi malam da za mu tafi 'yan kwamiti muka yi wanka muka zuba manya-manyan rigunan mu har da fesa turare, za mu je wajen Alhaji. Suna zuwa wajen Alhaji sai suka tarar da shi da takalmansa a ƙofar falo da abokanansa, suna buɗewa aka yi suka yi sallama, suka tarar da shi yana karta. Kuɗi dai wadata dai Allah ya bashi. Suka je gefe suna masa sallama, sa wace ta ku zauna, ku zauna, ku zauna, ku zauna, ku zauna. Za su zo su miƙa masa hannu, ya ce a ku zauna, ku zauna. Irin wulaƙanci, kar ma ka zo ka bashi hannu. Ku lura da halin mutane ba. Allah ya sa halinka ne haka ka ji, wallahi da kai nake. Mai wulaƙanta mutane, mai tozarta mutane, baka da kirki wallahi. Ka ji wannan hadisin. Mala yana karta da abokanansa, sai ya kalli shugaban kwamiti, Ustaz, yana pat pat yana karta, ya me yake tafa da ku? Ci a wallahi kar maka Allah ranka daɗe, da wanda mun zo masallacin mu ne ana neman kaza, ana neman kaza. Sai ya ce da su, wa ya ce ku zo gidana? Kun nema appointment? Na ba ku dama? Ya ce to ban yi niyya ba. Wani Ustaz ya tashi zai dan ja aya da hadisi, ya ce kaga ban yi niyya ba. Ya ci gaba da karta. Sakatare ya taba rigar ciyaman, ya ce ciyaman mu tafi kawai. Suka fita tare da bayan ciki. Wani ya ce na fita a kwamitin, na daina wannan wulaƙancin, saboda a ba da kuɗi a taimaki masallaci ko a ba da kuɗi a taimaki makaranta, wani ya zo ya tozarta ni, ba bara na zo yi ina neman abin da zan ci a gidana da matata ba, saboda kawai Allah ya bashi riƙon wani abu. Ya ce na daina yi, aka ce ka yi haƙuri. To wallahi tallahi malam ina gaya maka akwai mutanen da suna da wulaƙanci, Allah ya ba su rufin asiri amma ba sa mutunta ɗan adam. Amma waɗannan mutanen in mutum ya mallaki fan taɓa sama ka ba shi lokaci. Na rantse da Allah sai ya zo ga tarin dukiyar kuma, amma talaka mai cin yalo a bakin titi ya fi shi jin daɗin soyayyen nama da zai ci. Allah, talaka ya tsaya a bakin titi ya sayi yalon naira 20, 30, 50, yalan bello da ɗata, ya ci ya ji daɗi ya sha ruwa. Billahi azim sai ya fi wannan alhajin da za a shimfiɗa masa naman tolo-tolo da naman kaza da naman zabi da naman kaza.
Zai ci inda ka san dusa yake ci a bakin sa, haka zai ci. Jarraba tukuna, sai an je kiyama ma. Wallahi, ka rabu da Allah. Za ka zo ka sha wani abu mai tsada ko ka zauna a wuri mai tsada, amma wanda yake cikin talaka ya fi ka bacci mai kyau. Yau nawa ne mutanen da suna kwanciya a gidaje na biliyoyi ba sa iya bacci, sai sun yi wa kansu allura. Bacci da kake gani, wallahi sai sun roƙo shi, sai sun nemo shi. Wani ya kira likitan sai na, "My doctor, congratulations, congratulations." Ya ce, "How are you congratulating me? Ni ne ya kamata na yi congratulating naka." Ya ce, "Congratulations, what is the meaning of congratulation now?" Ya ce yana so da shi, wallahi yau, yesterday I slept, na yi baccin 2 hours successfully. Ya ce ya samu baccin 2 hours successfully. Abun mamaki wala, ka fita cikin gari sai ka je bakin kwata ka tarar da almajiri tun bayan isha'i yana kwance a bakin kwata, ga sauran bala'i. Wallahi almajirin nan asubahi ma bai zai tashi ba, ina ta birgima, kuma bai fada kwatar ba, sauran bai daina cizon sa, kuma ya tashi gobe ya fi ka lafiya. Kai yanzu har bacci, har mafarki ba. Mutum yana gidan kara yana mafarki, ya ya ji shi a Ingila, gobe Amerika, gobe ya tafi Toki, yana farka ya gan shi a gidan kara. Kai ko fa kana nan matarka tana, "Alhaji, har yanzu ba a samu baccin ba." Wallahi tallahi, taimaka mana da addu'a. Wallahi tallahi akwai wanda Allah ke jarraba su da mulki ba sa iya bacci, da kuɗi ba sa iya bacci. Ku yi haƙuri mu ga mutane gaskiya. Saboda ka kai wa Allah, ka taimaki addinin Allah, ka gina wa kanka lahira. La dara lil mar'i qabla al mauti ba'da al mauti yaskunuha illa allati banaha qabla al mauti baniha. Kai mutum bai da wani gida da zai zauna bayan ya mutu sai gidan da ya gina shi tun kafin ya mutu, ya yi ƙoƙarin building wannan gidan ta yadda ya shirya kansa in ya mutu a lahira zai zauna a ciki. To bari mu ji me ya faru, bari mu samu wurin tsayawa. Ya ce, tab, a aini makaho ne, Allah ya maida ni abin da ya maida ni, dan haka ɗauki abin da ka ɗauka. Wallahi tallahi ni ba zan taɓa maka musu ba akan abin da ka ɗauka kwata kwata. Amsik, sai mala'ika ya ce da shi, nagode, amsik alayya malak, riƙe dukiyarka kawai. Ashe da mun gwada shi ne. Amsik malaka, riƙe dukiyarka, fa inna mabtulitum. To ina so in gaya maka ni ba mutum ba ne, mala'ika ne, jarraba ku akai. Faqad radiyallahu anka, Allah ya ce in gaya maka Allah ya yarda da kai tun a yau. Wasakhita ala sahibaika, abokananka guda biyu ɗin nan, da wancan mai kuturta da wancan mai kora, ka gaya musu Allah yana fushi da su saboda suna cikin buƙata, Allah ya wadata su, yanzu sun manta masu buƙata. Muttafaqun alaihi. Malam ya ce wan naqatul ushara bi dhammil aini wa bil maddi wa fathi shini hiya al hamil, shine dai taguwa mai ciki. Qawluhu antaja ay fanataja, ma'anahu tawalla nitajaha, ay huwa annatiju lil naqati kal qabilati lil mar'ati, wanda wato da take ɗaukan barbara ko kuma wacce take ɗaukan ciki in an sadu da ita. Walla da hada huwa bi tashdidil lami ay tawalla wiladataha, wa huwa bi ma'ana nataja fi naqati, fa muwallidu wan natiju wal qabilatu bi ma'ana, duk sunan su ɗaya. Al muwallid a larabci ko an natiju duk, ko kuma al qabila, duk abu ɗaya ake nufi. Lakin hada lil hayawani wa dhaka li ghairihi. Wannan lafazin na dabbobi ne, wancan kuma ana iya amfani da shi akan mutane ko na abu. In qata'at biyal hibalu, wannan words, difficult words din da suke cin hadisin ne Nawawi yake fassara su rahimahullah. Huwa bil ha'i al muhmala wa bil ba'i al muwahhada ay al asbab. Guzurina da dukkan sababin da zai taimake ni a tafiya ya kare. La ashhaduka, me ake nufi? La ashku alayka fi raddi shay'in ta'khudhu, ba zan tsananta maka ba wajen juyar da wani abin da ka karɓa, aw tadlubu min mali, ka nema cikin dukiyata. A wata riwaya ta Bukhari, la ahmaduka bil ha'i wa bil al muhmala wa bil mim, ma'anahu la ahmaduka bi tarki shay'in, ba zan taba gode maka ba wai in ka ka ɗauka ka ce na gode ka ka ɗau dukiyata, ba zan taba yi ba. Tahtaju ilaihi kama qalu laysa ala tulil hayati nadamun, kamar yadda suka ce tsawon rayuwa babu nadama a cikin sa inda an yi a cikin alkhairi, ai ala fawati tuliha, shuɗewar tsawon rayuwa. Dan haka a taƙaice wannan hadisin da Imam Nawawi ya kawo mana yana nuna mana wato ya halatta a kawo mana kissar mutanen da suka gabace mu da irin jarrabawa da Allah ya musu. Yanzu wannan gaba ɗaya kun san ina ya faru? A Banu Isra'ila. Annabi ya ɗebo complete history ɗin, complete tarihin da labarin, ya zo ya karanta mana, yi shiru bai ce komai ba.
Dan ya nuna mana mu ma abin zai same mu. Sannan kuma yana nuna mana wajibi ne mutum ya gode wa Allah ya kuma nisanci kafircewa Allah. Sannan hadisin yana nuna mana fadalar yin sadaka, falalar yin sadaka ko yaya, wallahi ko yaya karkare na. Na sha faɗa ina maimaita muku, a da idan kun lura, ku tuna fa, da za ka ga in garin Allah ya waye, tsohuwa makauniya, kuturu a ƙofar gida da 'yan yara, yana ɗan bara da ɗan sandansa, ana bashi gero, wani a bashi wake, wani a bashi kuɗi inda kuɗi, wani a bashi koko inda safe ne, wani a bashi abin nan sauransu. Yanzu duk waɗannan babu su, saboda rayuwarmu ta canja, duk gidajenmu yanzu a rufe suke. Duk makahon da zai je bara wani gida ko kuturu ko wani masaki da zai samu gidan a buɗe ba, duk gidajen a rufe suke. Ka ji wannan? Dan haka duk wanda Allah ya jarabe shi, ai akwai miskinan, akwai kutaren, akwai makafin, amma akwai gwamnati ne da ta kafa wata ma'aikata da take ɗaukar nauyin su, cewa duk wanda ya zama kuturu ya je guri kaza, ko ya zama makafo ya je wuri kaza? Akwai wani mai kuɗi ko attajiri a cikin ku da ya gina wani babban gida ya wata unguwa cewa duk wani makafo da ya tabbata makafo ne ya zo za a ɗauki nauyinsa? Ba su da kuɗin da za su yi haka ne? Akwai wanda ya ce duk wanda ya zama kuturu ya zo a ajiye shi, za a yi mai treatment, kuma za a rinka bashi abinci, a rinka kula da shi, za a rinka koya musu sana'a irin tasu ta kutare? Akwai wanda ya ce duk mai larurar kaza ya zo? Muna da wannan? Ba mu da shi. Gwamnatin mu ba su da wannan tsarin, masu kuɗin mu su ma ba su da wannan tsarin, masallatan mu kuma ba lalle ma suna da wannan tsarin mu. Masallacin da yake fama da kuɗin diesel, masallacin da yake fama da kuɗin mai, masallacin da fanka ta lalace sai an sanar a masallacin juma'a, masallacin da sauro yana ta cizon mutane an rasa yadda za a yi, ana neman taimako, ana Allah annabi. Wani limami ya tashi hudubar juma'a ce, jama'a wallahi in ba ku ba da taimako aka siyo mai galan ɗaya ba, ba za a iya gama hudubar nan lafiya ba, dan injin mu zai iya tsayawa. Ga manya-manyan motoci sun yi baki a masallacin saboda mutuwar zuciya. To waɗannan ya za su iya ɗaukar nauyin wata al'umma? Ba za su iya ba. Shi kansa yanzu fa halin da muke ciki, masallaci ma da kuka riƙe ya riƙe kansa ma bai isa ba. Amma wallahi malam, ƙasashen da aka ci gaba, billahi azimu, a nan Sudan, kafin Sudan ta rikice, mun je Sudan, mun yi karatu a Sudan, wallahi 'yan Sudan suna cikin talauci, zaka ga cewa buƙatar su tafi 'yan Najeriya buƙata. Amma wallahi zaka tarar da masallacin da bai kai wannan ba, a duk unguwa za ga masallaci ɗaya yana ɗaukar nauyin marayu 2,000 tun daga makarantar su nazari har jami'a. Wallahi wannan masallacin yake ɗaukar nauyin su. Masallacin nan guda ɗaya yana da matan aure da auren su ya mutu, mazajen suka mutu, mutum 500, shi yake ɗaukar nauyin su. Wannan masallacin yana da samari matasa 'ya'yan talakawa da ga suna da basira, suna zuwa masallaci sahun gaba, amma ubansu ba da halin da zai ɗauki nauyinsu. Ana tura su, wani yayi boko, wani yayi addini, wani ya koya yayi sana'a. Jama'a, wannan shine amfanin masallaci a cikin al'umma. Ba wai kawai a tara mu mu zo mu yi ta sallah ba ma iya ba da taimako wa mutane ba. Me amfanin taruwan namu? Inda aka ci gaba duk ƙasashen Larabawa nan, wallahi azimu haka suke, amma banda ƙasashen mu. In aka fiye neman taimako ma a masallaci, sai ga ana gudun masallacin. Sai ka ji ana cewa wai mutanen nan me suke da kuɗin nan ne? Kai ne dolo, baka da wayo, baka san ma me za a yi da kuɗi ba. Yi yanzu in an nemi taimakon kuɗi sai ka tambaya me ma za a yi da kuɗi a cikin wannan al'ummar. Ka duba masallacin ku na juma'a, yau shekarar sa nawa? Babanka a nan yayi sallah har ya mutu, kakanka ma a nan yayi sallah har ya mutu, kai ma nan zaka yi ta sallah har ka mutu. Amma kun taɓa ɗaukan nauyin maraya guda 10 ko 20 kun musu ɗinkin sallah? Kun taɓa kai wasu 'ya'yan talakawa jami'a kuka biya musu university? Kun taɓa taimakawa wata mata da mijinta ya faɗi ya mutu ya batta ba ta da komai da nauyi? Babu. Al'umma ba ta wannan tunanin. Da haka shi yasa muke cikin bala'i, muke cikin talauci. Allah iyaye mana. Samari matasa, kullum ana muku wannan bayani ne ku gyara. In kun samu dama ku gyara. Babu wani wa'azi, ba wani da'awa, ba wani jan aya, wani jan hadisi, wani tahalili, wani bayani ba tare da taimakon mutane ba. Dan manzon Allah da'awarsa ba haka yayi ta ba, ya ja aya, ya ja hadisi, ya sharhi, kuma ya ba mutane taimako. Da haka dole ne sai an taimaka mutane. Ku kuma masu kuɗi, dole ku ba da kuɗin ku ayi wa addinin Allah aiki. Idan ba ku bayar ma, fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah zai kawo wasu mutane suna son Allah, Allah yana son su. Ba za a taɓa rayuwa babu taimako ba. Haka kawai Allah ya ware ka ya baka saboda kai fata ka ta fita kowa ne? Allah ya baka ne dan ka ba wa mutane. Kuma me zaka ragu da shi dan an nemi taimako ka bayar? To muna da wannan matsalar, tunaninmu ma na inganta rayuwarmu, koran talauci a cikinmu ma kwakwalwar ba ta aiki kurum. Kawai abin da muka ɗauka, mu zo mu haɗu asuba, mu yi sallah mu tafi, mu yi azahar, mu yi sallah mu tafi. Amma talakawan cikin mu yunwa yana kashe su. Wani daga cikin mu ya shiga talauci, yana cikin buƙata. Limami ne fa, Liman fa na Juma'a fa a wani gari fa ya shiga bala'i, ya shiga ciwo, abu ya gagara. Wallahi na taba gaya muku wannan a karatu. Wasu yan uwa suka gaya mu, ya kwanta, aka je aka ce liman fa ciwo yayi tsanani. An yi magani magani, yana kwance a gado, aka ce kai jama'a, gwanda aka kai shi asibiti. Aka ɗauki liman ana tafiya da shi. Yaya aka yi aka yi, an zo wucewa ta wajen mai shayi da burodi, yana kada shayi haka. Liman sai ya buɗe idon, sai gani, sai ya nuna haka, yana nuna wurin. Liman ba, wallahi ba na so nake faɗin labarin nan saboda it's very bad and unfortunate, wallahi. Sad labari ne, bai da daɗi. Liman sai ya fara haka a cikin mota fa, yana haka, yana haka. Sai wani ya ce, "Ku ɗan dakata, ku dakata." Magana ma baya iya, wallahi zama ma baya iya. Sai wani ya ce burodi, sai ya haka, shayi, sai ya haka. Wannan ɗan garin da abin ya faru akan shi ke gaya mini. Aka ɗauke shi, aka je aka ajiye shi, ko aka ɗauko masa da biredi, shayi. Wani ya ce, "A'a, ku haɗa masa da Maltina guda ɗaya." Aka kaɗa masa shayi, aka zuba Maltina, aka sa gwangwanin madara guda, aka kawo irin biredin nan, a lokacin 1000 ne, babba ƙato, ba irin yanzu ba. Aka ajiye masa, da ya fantare shi, ya watsa, ya sha, ya ƙara na biyu, na uku, sai aga liman ya fara gumi, sai yana gaɗa, yana alhamdulillah, alhamdulillah. Da ya cinye biredin nan, har ya gama shan shayi yana cin biredin nan, ya ce ruwa, ruwa, aka ƙaro ruwa ya sha. Sai ya farka, sai ya duba, ya ce, "Ina za ku kai ni?" Aka ce asibiti. Ce, "Ku da ni gida, na warke." To malam, idan liman ya shiga cikin wannan bala'in, to ina ga mamu? Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Allah ba mu ikon gyarawa, Allah ya sa mu cika da imani. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.